أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 25 ga watan 10, 2024, daidai da 22 ga watan 4, 1446. Muna cikin littafin Muwaɗɗa Malik. Babu ma ja'a fi lubusil khazzi, riga irin ta gashi, gashin tinkiya ko gashin saniya ko gashin akuya. Ce babu ma ja'a fi lubusil khazzi. Muna ba ma sa khazzi ko ana sa rigar da aka yi ta da mai gashi. Akwai ko da ke ba a samu su ana da ne aka yi su, kuma ka san su tumakin Larabawa daban suke da namu ko? Sai kaga in kaga wata ya kaga ta nutse a cikin gashi, sai ganta ɗime mai, amma inda za a raba ta da gashin sai ganta yar matsitsiya. Wa hadathani Malikun an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaha kasat Abdullahi bin Zubair, kasat Abdullahi bin Zubair mitrafa kazzin kanat Aisha talbasu. Ta bawa Abdullahi ɗan Zubairi ɗan Awwam, ɗan gidan yayatta, ɗan gidan yatta ne, da shi ake mata alkunya, ake ce mata Ummu Abdullah. To ta tufatar da shi wata riga ta gashi, kanat Aisha talbasuhu, Aisha ta kasance tana sa rigar. Da haka ya halatta kenan, tunda sahabbai suna sawa. Wani yake cewa idan lokacin da suke sa rigar nan, idan suna tafiya ruwa ya jiƙa su, idan suna tafiya ruwa ya jiƙa su, sai ka ji suna warin tumaki, saboda rigar gashi suke sawa. Babu ma yukrahu lin nisa'i lubsuhu min athiyabi, abubuwan da aka hana mata sawa na tufafi, tufafin da aka hana mata su sa. Mata kada su sa irin wannan tufafin. Ba mu ji wani irin tufafi ne. وحدثني عن مالك على علقمة بن أبي علقمة عن أمه أنها قالت: دخلت حفصة بنت عمر بنت عبد الرحمن على عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى حفصة كمار رقيق، فشقته عائشة وكستها خمارا كثيفا. Yace da Ummu Alqama ita tarwaito na hadisi. Yantacciyar baiwata ce, ta ce dakhalat Hafsatu bintu Abdurrahman, Hafsa ‘yar gidan Abdurrahman, shi kuma Abdurrahman ɗan gidan Abubakar ne Siddiq, shaƙiƙin Aisha ne, wasu ɗaya ubansu ɗaya da Aisha. Ya musulunta ne daga baya. An zo yaƙin Badar da ya biyo kafirai, babansa yana cikin rundunar musulmi, shi kuma yana cikin rundunar kafirai. To ita wannan ‘yar ƙaninta, ‘yar wanta kai zance, ‘yar wan Aisha, ‘yar wansa, sai ku ta shigo gidan Aisha zaujin Nabi sallama, wa ala Hafsati kimar, a jikin ita Hafsa ɗin akwai ta yi lulluɓi, ta sa tufafi, ta yi lulluɓi da mayafi, shine khimarun, mayafi ko ɗan kwali, mana abin da mace take lulluɓe kanta da shi, ko a ce hijab ko mayafi. Raqiqun, mayafin kuma ba shi da kauri, refefe ike, yana suranta, yana bayyana surar jikinta a matsayinta na matar aure ko a matsayinta na budurwa. Mayafin yana bayyana surar jikinta, ba shi da kauri, kamar irin namu na wannan mayafin na matan musulmai gaba ɗaya, irin na Indiya ne ko? Ko ba ka ba ne ba? Wani mayafin ba daga Indiya aka ɗauko shi ba? Ko ba na Indiya ba ne ne? Eh? Aka aro ake yafa. Ita kuma Indiyar ba ta karɓi hijabi ba. Kuma mun sun karɓo mana shi. Tunda ai ba Indiya wannan a wajejen bautarsu ko a waje ko su suka su ne a gurinsu aka ranto mace ta naɗe hijabinta ta yafa ya haka, ta yafa ya haka. Ba haka ba ne? Gyalan dama irin na Indiyan ne. Amma mu ai abin da aka sani hijin hijabi ko? Eh, sai ta lulluɓo gyale, gyale ta lulluɓa a kanta. Fashaqqatu Aisha, Aisha tana wurcewa gyalen nan daga cikinta, sai ku ta yayyaga shi, ta yayyaga gyalen. ‘Yar ɗan uwanta ce ta sako hijabin da bai dace ba, sai ta yaga shi. Baka sa ta hakimaran kafifan, sai ta ba ta mayafi mai kauri, hijabi mai kauri ta sa a jikinta. To kaga yanzu mu gahi a makaranta ne za a ce sallah ta zo, duk yarinyar da ta sa gyale to an kore ta daga makaranta, to sai dai a kore ta din. Ba wai a su iyayen ne suke saya musu gyalan ma suke sawa, su suke sa musu gyalan refefe. Ai ita tana gani ba za ta saya wa ‘yarta sarƙa ba, za ta yi wa ‘yarta ɗinki mai tsada ta rufe da hijabi ba, to me za a gani? Na haka ƙwara ta yafa mata, ta yalyala mata wannan gyalan, in yi so a ga abin da ta yi mata. Ko da za ta rasa addininta da mutuncinta, to gara ta je dai ta nuna ita ‘yar wani ce. To sai ga kenan Malamin makarantar shi ne zai yi dokar, amma iyayen su za su karya ta. To in waye da laifi a ciki? Kai malamin makaranta za ka kama da laifi. Yarinyar in kace za ka hore ta ma, ba ita ta saya kanta ba, iyayenta ne suka saya mata. Kuma kai ala gafarta malam, a gaban iyayenta ba take sa wannan hijabi. Kaga kai idan ka dake ta ma ko kai mata wani hantara, sai ta ɗauka ba ƙaunarta kake ba, tunda ubanta ya ganta da wannan hijabi, uwarta ta ganta da wannan hijabi. To kuma kai awa isa sai ga ya a karya dokar. Na gama da wata yarinya, ke me yasa baki zo makaranta, ba ki zuwa makaranta? Ai ta aka ce duk wanda ya sa hijab kar ya dawo makaranta. In ce ke kuma kika sa? Ta ce ta hiru ta sa, na haka ta daina zuwa makaranta. Dama uban ba shi ya sa ta ba, uwar kuma da ai karatun gara a sa gyalen ya so kar ai karatun. Wa da sun ya malikin, akwai lokacin da ita kanta Asma'u ma, Asma'u yar Aisha ɗin, ta sako hijabi, ta sako riguna marasa kauri, duk surar jikinta tana bayyana. Ta shigo wajen kanwarta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya ganta ya ce mata, ke idan mace ta balaga bai kamata a ce tana sa kowane irin kaya ba da yake suranta surar jikinta. Ya hana ta, ce ki daina sawa, bai kamata ba. وحدثني عن مالك عن مسلم بن أبي مريم عن أبي صالح عن أبي هريرة أنه قال: نساء كاسيات آريات مائلات مميلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وريحها يوجد من مسيرة 500 عام. Ga wani hadisi ana ta faɗa sa, amma mata su ba su ce ƙarya ba ne, amma ba su yadda ba. Ka san akwai hadisan da ayoyin da kai baka ce ƙarya ba ne, amma ba kai ba. Kai baka ƙaryata ba, amma ba za ka aikata ba. Ana bi Salihin ana bi Huraira, Abi Salihin Sammani kenan, Zakwan as-Samman. Abi Huraira ya rawaito hadisin, sai ya rawaito hi mawqufan wa wasalahu Muslim. Muslim ya sadar da hadisin. Abu Huraira ya rawaito hi mawquf, shi ya faɗa, amma ruwayar Muslim kuma ta ce Annabi ne ya faɗa cewa nisa'un, za a yi mata a ƙarshen zamani, wasu mata za su bayyana, kasiyatun. Shine Ibn Abdulbarr ya ce kasiyatun ai waɗanda za su bayyana su ne wanda za su dinga sa kaya marasa kauri, wanda zai dinga suranta, zai bayyana surar jikinsu. To waɗannan matan su tabbata ba a suturce suke ba, a tsirara suke, shine ariyatun. Da haka kasiyatun sunan an sa riga ne, amma tsiraicin nan ba a rufe shi ba. Da haka ariyatun akan haƙiƙa kenan, a haƙiƙa a tsirara take, amma a suna ta sa riga. Ba haka bane ba? Yanzu riga sai ka ga sai ta manne jikin ma, kuma a sa gini. Da haka sun bayyana, kuma ba a gurin musulmi aka kwaikwaya ba, a gurin arna aka kwaikwaya. To kasiyatun sunan ta sa riga, amma ariyatun, amma a haƙiƙa tsirara take. Amma akwai fuska uku a wannan fassara. Wasu ce kasiyatun tsirara take daga gode wa Allah, ni'imar Allah, ba ta da godiyar Allah, ba ta gode wa Allah ba, ba ta bauta masa, ba ta damu da bautar Allah ba. Ariyatun an shukri, mana Kasiyatun, ta sanya ni'imar Ubangiji, mana ta ci ta sha, amma kuma ariyatun, ba ta gode wa Allah ba. Wasu haka suka rawaito. Ko kuma kasiyatun li ba'd ajsadihinna, ta rufe wani gurin, ariyatun li kuma ta buɗe wani gurin ana ganin tsirecinta. Yanzu kaga babu abin da babu na sayarwa. Yanzu inda na je zan sai wannan abu a Kano, na shiga sai nuna min ya ce gashi, sai na ga abubuwa iri-iri, sai na ga wannan meye, sai ce a malam ba irin naku ba ne. In ce a ai ka nuna mu gira ce ake sayarwa, gira ai gashin ido da kuma gira, ba biyu ba kenan. To har da wannan breast ma na mace, shi ma akwai na sayarwa, wanda za ki sa a ɗauka ki ruɗi mutane da ƙirjinki, shi ma akwai na sayarwa. Shi kansa mazaunan ma akwai na sayarwa, shi ma ga nan, shi ma na sayarwa ne. Shi malam ba irin naku ba ne fa, yadda ku dinga mana addu'a.
Su daina sayarwa?
Ce ku daina sayarwa ko kuwa dinga muku addu'a kuna sayarwa. Har da nan gefen cinya nan da nan akwai abin da za a, wandan da za a sa. Eh? Ƙarin cinya hima akwai ƙari. Mazaunan hima akwai ƙarinsa. In ce maza dai sun yi ga uku. Duk wannan su ake wata ne. Ga gashi shi ma ƙari. Babu fa abun na jikin mace wanda babu attachment ɗinsa.
Amma a ciki na ƙarya.
Eh, a ciki na ƙarya. Ƙwarai kuwa akwai cikin ƙarya ma. Safaya part fa. Ba he iya babur ba. Ba he iya babur ne yake sai da safaya part. Mata akwai safaya part ɗinsu. Duk abin da yake jikin mace akwai na sayarwa. Kuma da yake gajeren tunani ne, to in kika sa wani ya aure ki kuma in kika je gidan ba tuɓiya zaki ba? Ko zaki zauna da shi ne wannan? Kaga shi ne rahin tunani. Ma'ilatin, kuma ta karkacewa gaskiya, ba akan gaskiya suke ba, sa son gaskiya ko kaɗan. Shine ma'ilatin, mumilatin, kuma masu karkatar da mazajensu ne daga kan gaskiya ɗin. Mace ce ta ƙi gaskiya kuma ta ɗora mijinta akan haka. Kasa akwai mutumin da za ka ga matar ba ta da kamun kai, ba ta hau kan gaskiya ba, kuma ta ɗora mijin ma a kai, tunda ta fi ƙarfinsa ko? Ko ba a samu? Wasu kuma suka ce ma'ilatin, ma'ana masu tsiri ne da yanga a wajen tafiya, da tsiri da yanga a wajen tafiya. Mumilat kuma ga tsiri a wajen tafiya ɗin, mumilatin kuma masu jujjuya ƙirjin, ma'ana suna tafiya ƙirjinsu yana motsawa, komai jikinsu yana motsawa don su ja hankalin wasu.
To malamai sun fassara abubuwa da yawa akan wannan ma'ilatun mumilatun. A ƙarshe yake cewa kansu kaman tozon raƙumi. Shi ne ake sa gwangwani, da ne ake sa gwangwani, yanzu kuma gashin ma ake sayarwa yadda kika zaɓa. La yadkhulna aljanna, ba za su yi ga aljanna ba. To kaga wannan hadisin na Aba Huraira, wannan hadisin ko da Aba Huraira a wannan riwaya ta Malik bai ce annabi ne ya faɗa ba, to amma tunda magana ce ta higa aljanna da rahin higa aljanna, to Aba Huraira bai sai yanke hukuncin ta ba. Ko wannan hukuncin da za a bata shine hukuncin marfu'i. Ba za ka kira mutum ka ce ba zai shiga aljanna ba matuƙar ba annabi ba ne ko kuma ba Allah ba ne ya faɗa ko? To cewa ba za ta shiga aljanna ba ya nuna cewa Aba Hurairah ba ra'ayinsa yake faɗa ba, magana annabi ce. Ko da ku hadisin bai zo a wata hanyar cewa an ce annabi ne ya faɗa ba. Wala yajidna rihaha, ko ƙamshin aljanna ba za su ji ba. Warihuha, shi ko ƙamshin aljanna yujadu min masirati kamsa mi'ati sana amin, ana samun sa ne daga tafiyar shekara 500. Yanzu a duniyan nan daga bangon duniya, ina ne bangon duniya ne? Daga ƙarshen duniya zuwa ƙarshen duniya za ka yi shekara 500 kana tafiya baka gama ba. Eh, kamar yanzu a ce ina ne ƙarshen duniya, kaga ai ba zancen China ake ba, abin nan ma Japan ma ta fi ta nisa. Kamar yanzu a ce daga Indonesia, Indonesia ma can ƙarshe wajen New Zealand, a ce can haka, kaga ya fi su nisa ko?
Shi ne ƙarshen New Zealand.
New Zealand. To daga nan a ce ka taso ka taho, kana tafiya kana tafiya, he ka je har ai ina watakila ce Alaska ko? Ita ce ƙarshen tsayi a yamma. Tunda ko nan irin su Chile ko irin su Panama ko San Francisco ko Mexico, ai duk baya suke da Alaska. To tun daga Alaska an ka tafi har New Zealand ba za ka shekara 500 ba. Kaga kenan tsakaninka da wutar jahannama haihata haihata, ba kai ba ita. Ai tsakaninka da aljanna, tsakaninta da aljanna ita wannan mai sa kayan shekara tafiyar shekara 500 ce, kaga babu ita ba aljanna, ko ƙanhinta ba ta ji ba. To amma yanzu ba a ce an ƙaryata annabi ba, kuma ba a ƙaryata shi ba, ba a ce ba a yadda ba, amma kuma ba a yi ba, ba a aikata ba. Ga su nan yawo suke yi da adan. Wa hadathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qama min al-layli fa nazara fi ufuqi as-sama'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi cikin dare sai ya kalli sama, shine fi ufuqi sama'i, wani yanki na sama, wani ɓangare na sama, sararin samaniya. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi ya ce, amma a wata riwaya ta Bukhari sai annabi ya ce subhanallah, ce tsarki ya tabbata ga ubangijin talikai. Abun mamaki, mana mamaki ne ya kama shi, ya ce subhanallah, maza ma ɗin na kira ce mausufa kenan za a ce maza futiha laila min al-khaza'in. Yace wani irin arziki haka aka buɗe cikin daren nan.
Ibn Abdulbarr ya ce yana nufin arzikin da Allah ya bazo shi duniya, arzikin da Allah ya bazo shi, sai Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi irin tagomashin, irin arzikin da ya bazo wa al'ummarsa. Ya ce subhanallah. Baji ya ce mai yiwuwa abin da ake nufi, Allah ya nuna Annabi sallama irin taskokin arzikin da tanadi zai wa a wannan dare, zai turo ya kaddara cewa bayan Allah al'ummar Annabi za su same su. Ko kuma ana nufin an buɗe taskokin rigingimu da tashe-tashen hankali da rahin zaman lafiya. Domin a gaba ta ce wa ma za wa ka'a min alfitani, ya ce wanne irin fitintunu ne suke sauka haka? Ai fitintunin rayuwar duniya na arziki, domin ya ce ba tsoron shirka yake mana ba, tsoro yake kar a buɗa mana duniya mu fafata, mu ta fafata wajen ibanta, ka rasa ɗan uwanka a wajen iban duniya, mana ka manta da ɗan uwanka da danginka da kowa, ka sa duniya a gaba. Sai ya ce kan min kasiyatin fi duniya ariyatun yawmal qiyama. Nawa ne za ka samu suna da sutura a nan duniya, amma kuma a ranar lahira za su waye gari tsirara. Fi duniya suna sanya tufafi masu marasa kauri, ba za a kasa gane jikinta ba, ba za a kasa surar kallon surar jikinta ba. To ariyatun ranar lahira, ranar da aka tayar kiyama kuma za ta waye gari tsirara, tunda za ta yi mutane kowa babu kaciya tsirara. Ibn Abdulbarr yake cewa mai yiwa ana nufin tsirara take ba ta da kula da ko kaɗan, wannan son zuciya duk ya tafi da ladan nata. Duk wani abubuwan da suke sun yi ya tafi da ladan, sun ya tafi da ladan, ta tafi lahira ba ta da lada ko ɗaya. Da haka ta gamu da tsirara ko a ranar a gobe kiyama. Aiqazu, aiqizu kai ko? Aiqizu sawahibal hujri hujari, ya ce a tashi mutanen gidan, mana matansa kenan. Abin da ya ce a tahe su, mai wada masu nan, ya ce a tahe su, su tahi su sallah, ya fara ta gidansa kenan. Tunda fitintunu sun zo, to maganin su ne a duk kufa da bautar Allah kuma. Da aka ya ce a tahe su, kowa ita hi sallah. Domin an ce ka fara ta kanka sannan he wanda kake shugabanta. Yana nufin su tahi su sallar dare domin kar su kasance daga cikin gafalallu. To wayannan matan ga sunan dai, ga yadda kuma duk wayannan fina-finan ne duk yake lalata tarbiyyar mutane. Wayannan fina-finan ko su suke lalata tarbiyyar yara, suke kwafa daga wannan. Babu ma ja'a fi isbalin rajuli thawbahu, babun mutum ya saki tufafinsa yana ja a ƙar, ya saki tufafinsa yana ja a ƙar. Wa hadathani an Malikin عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الذي يجر صوبه خيلاء, wanda yake jan tufafinsa a ƙar saboda girman kai. Khuyala, la yanzuru Allah ilaihi yawmal qiyamah, ranar lahira Allah ba zai gan shi ba, ko kallonsa Allah ba zai ba ranar lahira. Kun ji ba? Amma yanzu sai mutum ya ga cewa kuma ai adam kai da ka ce ba za ka ja tufafin naka ba, kuma ya ka zama abin tsokana, sai ka zama abin tsokana. Ko da yake yanzu duk yana abubuwan ai an daina su. Ko a arna an ka ga ƙidari dattawan nan, ya ga mutum ya tsuke, amma wandansa ya bai je idan sawu ba. Su ma sai gayi irin wannan masu sabulewar ko saboda hi jins in baka take shi ba, ba za ka yi kyau ba. Ko ba haka ba ne ba? Eh, in ba irin kalma he hidin nan kai ta karɓa, to hi ma gayu ne irin na da suke kalma he ta karhi ne, amma yanzu an daina kalma he ta karɓa. To hi in ba in ka dage hi ka kai ya kwanje, ba zai ma kyau ba. Ko zai ma kyau? Baya wa ɗan musulmi daidai. Sai dai dole in ba take hi kai wa za ka kyau. To kuma kaga da ka take hin ba kwara ka canja wando ba, tun daga an ce ranar lahira Allah ko ganin ka ba zai ba, ba zai kalle ka ba. Ko yanzu na aka ce kun tafi ciyaman ɗin Jahun ya ga wannan, ya ga wannan, amma kai ya ce ba zai ganka ba, ai haka ji ba daɗi ko? Rabin duwawun kuma ana kallon in ya sunkuya fa wani in ya higo masallaci, in ya sunkuya, in ya ruku'u, sai kaga mazaunansa tana eh he ya yi tsirara ko ta sama, he wannan ya suka ci kuma rigar ka ganta ɓingirgir, kuma a dinga janta, wai ana kai fa ka san fa abin nan ba, amma a dinga janta ana janta kar. Wa da sani an Malikin an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Huraira. Inda ka ji an ce wannan isnadin a cikin Muwaɗɗa, an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira. Abdullahi bin Zakwan kenan, shine Abi Zinadi, shine Abdullahi bin Zakwan. Al-A'raj kuma Abdurrahman bin Hurmus. Abu Huraira kuma Abdullahi bin Abdurrahman bin Sakhrin. To dama isnadin Muwaɗɗa kenan mai kyan, an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira, ko hadasana an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. حدثنا مال عن يحيى عن مالك عن نافع عن ابن عمر. Wannan ma isnadi ne mai kyau a cikin Muwaɗɗa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yanzuru Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala yawm al-qiyamah ila man jarra yajru idarahu bataran. Yace Allah ba zai kalli mutumin da yake jan tufafinsa a ƙar, mayafinsa a ƙar ba, ko kwarjallansa a ƙar, ko yake jan wandonsa a ƙar, yake take wandonsa baɗaran, da girman kai. In kai ba da girman kai ba, kana da laifi ko baka da laifi? Ai tun da aka hana ka, heka hannu ko he ka dawo ka sanya wandonka saman idan sanka, ba ƙasa da idan sau ba, saman idan sau, ba ƙasan idan sau ba.
Amma yanzu misali in ka sa babban riga irin tamu, ba irin ta wannan zamanin ba ne, kaga ba zan yarda a yi min irin wannan babban rigar da ake ba. Sai ya ga babban riga ba sai ka saɓe ba, iya nan za ka ganta. Wani ma sai ya ga babban mutum ne amma an ji an rere mar ita iya nan. Malam, ko irin ta ce? Irin ta mace? Babban rigar?
Ba ne mai faɗin ce zai baka.
Kama irin ta zamani ce?
A ina ma ina. Ina yi mana ina ba.
Ba sai ka saɓe ta bare kawai.
A ina saɓe ta.
Mai faɗi ce wannan. To ni ba na san irin wannan indilar.
A ba ta da in ka haka za ka kamo ta da hannun kai ka kasa.
Sai ka kasa.
Kai ka kasa kamo ta. Ita ba ita ba ita ba ita ba.
Ita ba dogon riga ba, ita ba babban riga ba, ita ba afafai ba. Kawai afafai ce ma. Wata fan rigar in ka ganta fa bai fi iya nan ba, kuma a babban riga ce. Kuma a kashe mata kuɗi a nan. To kaga idan irin tamu ce ka saɓe ta ka higa sallah, to idan ta zame ta taɓa ƙasa, kaga ai ba da girman kai ba ne ko? Ko? Tunda in ta zame ɗin wannan hancin nata zai iya taɓa ƙasa. وحدثني عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار وزيد بن أسلم كلهم يخبره عن عبد الله بن عمر. Kaji fa wannan hadisin ma gahi gata ne da shi, gatan ma har guda nawa? An Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umar an Abdullahi bin Dinar wa Zaid bin Aslama kulluhum yukhbiruhu an Abdullahi bin Umar. Shine dai kyakkyawan isnadin, an Malik an Nafi'in an Ibn Umar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yanzuru Allah yawm al-qiyamah ila man jarra thawbahu khuyala. Yace Allah baya kallon mutumin, ba zai kalli mutumin da yake jan kayansa a ƙar saboda jiji da kai da girman kai ba. To shine Imamu Zarqani ya ce akasarin galibi mutane a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zane suke ɗaurawa, kwarjalle kenan. To yanzu tunda abin ya canza ya koma ana sa riga da wando, to hukuncin zani da mayafin ya taso daga can ya koma hukuncin riga da wando, ko? Tunda an ce karka take zaninka, to karka take wandonka ma. Da haka idan mutum ya ja ba da girman kai ba, an ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi lokacin da rana ta yi kusufi, Annabi ya taho masallaci yana jan mayafinsa saboda gaggawa. Kaga ba da girman kai ba ne ko? Jan mayafi ne, gaggawa ce ta sa yake jan mayafin nasa haka. Da haka mu kuma yanzu kaga duk wando ake sawa, to bai kamata mutum ya yi wandon da zai dinga take shi ba, ƙazanta kenan. Wa hadathani an Malikin an Ala an al-Ala ibn Abdurrahman an abihi annahu qala sa'altu Aba Sa'id al-Khudri an al-idhar fa qala ana ukhbiruka bi'ilmin sami'tuhu min sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Yace sa'altu Aba Sa'id al-Khudri, na tambayi Aba Sa'id al-Khudri an al-idhar game da mayafi. Fa qala ana ukhbiruka, zan baka labari bi ilmin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, wani ilimi da naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa. Yace idharul mu'min ila ansafi saqaihi, wanda mumini Ya tsaya iya rabin ƙwanjinsa. Ina ne rabin ƙwanji ne? Rabin ƙwanji, kada wandonka ya zarta rabin ƙwanjinka. Ka ji ba annabi ne ya faɗa, amma kuma sai a yi ma dariya in kai haka ko? La junaha alaihi fi ma bainahu wa bainal ka'bayn, amma babu laifi idan har wandonka ya tsaya tsakanin rabin ƙwanjinka da idan sawu, wandonka bai gangara ya zarta ya yi ƙasa da idan sawu ba. A ce duk sakin wandonka da za ka yi kada ya je idan sau, kada kuma izarta yi ƙasa da idan sau, sai dai ya ce bakin wandonka ya tsaya a saman idan sawunka. An gane ku? Daga saman idan sawu, daga nan ya fara har zuwa rabin ƙwanjinka. Ma asfala min zalika fa fin nari, ma asfala min zalika fa fin nari. Kaji abin da annabi ya faɗa. Abin da ya yi ƙasa da haka to wuta, abin da ya yi ƙasa da haka to a cikin wuta. To kaga gaddama ta matakai gaddama ku. A maimakon ma ka ƙi kai kaɗai, a'a, sai ka yi kwambensin ɗin wani, ka ce marma wanda ya yi ka tsokane shi, kai ba kai ba, baka ce ai ba, baka ce da wani ya yi ba, kuma wanda ya yi ya zama abin tsokana. Ko da yake yanzu an daina irin wani abubuwan, yanzu abin ya yi sauƙi yanzu.
Ai kullum ana ƙara samun ci gaba.
Kullum ana samun ci gaba. La yanzuru Allahu yawm al-qiyama ila man jarra idarahu bataran. Allah ranar lahira Allah ba zai kalli mutumin da yake jan mayafinsa a ƙar saboda girman kai ba. Kaga tunda aka ce Allah ba zai kalle ka ba, ya kamata mutum ya gyara, ya ga cewa bai kamata ya abin da zai je ya dame a ranar lahira ba. To da mace da namiji ma hukuncinsu ɗaya ne? Babu ma ja fi isbalil mar'ati thawbaha. Babun abin da ya zo dangane da mace ta ja tufafinta a ƙar. Jan tufafin mace ta dinga jansa a ƙar, hukuncinsa ya halatta ko bai halatta ba? وارثني عن مالك عن ابي بكر بن نافع عن ابيه نافع مولى ابن عمر عن صفية بنت ابي عبيد انها اخبرته. صفية بنت ابي عبيد ما ترى عبد الله بن عمر، يار اور مختار ابن ابي عبيد الثقفي، mutuniyar kirki ce, amma dan uwanta hatsabibi. Akhbaratuhu, ta bahi labari, an Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, daga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tace: hina zukira al-idharu fal mar'atu ya Rasulullah. Lokacin da aka ambaci namiji kar ya ja tufafin sa sai tace: to mace fa ya Rasulullah, mace fa? Qalat: turkhihi shibran. Ita mace tufafin nata i wuce idan santa, bayan ya wuce idan santa ma i wuce tafin santa, bayan ya wuce tafin santa ma ya kasance ta jahi a ƙar har ɗanin tafin hannunta ya kasance yana jan ƙasa. Saboda tsabar matan masu imani ne, heko matar ta kada baki ta ce: idan yankashifu anha, ai in dai ɗani ɗaya ne ike jan ƙar, to ai zai ɗan buɗe ya ɗage ƙafarta ta fito a ga ƙafarta. Kaji dai mutanen farko ko? A daɗa mana ɗani ɗaya ya yi kaɗan. Ƙala fa zira'an la tazidu alaihi, to zira'i ɗaya kar ta ƙara a kai, tana jansa ki.
Haka za ta tafi, ba wanda zai tsangwame ta, ya san addinin ta ba ta ƙarfafa. Amma lokacin da muka fara islamiyya ta matan aure a nan garin, suka sa hijabi har ƙar. Hijabin mace ake cewa suna na ke ma malam basirin kika sako? Ke ma kin sako malam basirin? Haka haka fa, a haka wasu duk suka yanyanke nasu, suka rarrage, aka sassaƙe ya koma. Kaga mutane ne suka tsangwame su. Yanzu kaga ai abin da ya zama kuma hijabin ma akwai tarihi da kwanakin ba da ta zo da wani da riga, sai ka ce fasto, wala sai ka ce irin fastan nan a coci. Na gatta da rigar kuma hijabin gashi nan kamar hijabi amma kamar riga, kuma hannun ya yi faɗi haka, hannun mai faɗi ne haka aka yi, ga kuma rigar haka, kuma daga saman rigar kuma an mata irin hular nan haka.
Shige ce gaba ɗayanta.
Eh.
Ranar ta gaba ita ba hijabi ba riga ba.
Ita ba hijabi ba, ita ba riga ba.
Haka take.
Na ce ke yanzu wannan hijabi kika sako? Ta ce i. Ce to wannan ba hijabi ba ne, wannan ai riga ce. Rigar ma kuma ai wannan ke a coci ake ganin irin masu wannan rigar. Ita ba ruwan ta, ubanta ne ya saya mata.
Irin ƙungiyar na masu shan jini za ka yi ba irin ta masu suke.
Iyayenta ne suka saya mata. To irin wannan hijabin za a ga wani ma da sahi ma kwara kar a sahi. Ka gan shi daga ƙasa ya yi bankame mai, daga nan kuma an tsuke shi. Ƙirjinta ya fito kaman ɗamewa ma yi, kuma wani hijabi ne. Sai ya ce to.
Malam, tun da suka fara iyo a hankali za ka ga ya fi yawa nan gaba akan na kirki.
Eh, haka ne.
A hankali dama ai da aka
A yanzu ma ya fi yawa kan ne.
Shi ne matsalar.
Ai yanzu mana duk matar da kaga ta sa hijabi yanzu, hijabin iska tana ibansa, mana hijabin ta ya cika da iska yana buririn buririn haka, to ka san wannan matar dai mijinta ne mai kulawa ko kuma ya tsaya. Amma akasarin hijabi yanzu sai ga kwantawa yake a jikinsu, ya ba da surar da cike jikinsu. Ba haka ba ne ba?
Ɗan roba ne.
Amma hijabi dai a je a yanko yadi a ɗinka shi, ki dinga yin biririn biririn ko ina. To yanzu ba kowace mace za ta ga da wannan hijabin. Hijabin da ba shi da hannu yanzu ba kowace za ta, saboda wannan hannun da aka yi hijabin ai shi ne yake sawa yake kwantawa a jiki, ko ba haka ba ne ba? Dole sai hannun ya fito a bashi ma a ciki. Ko kuma kaga na da mu a nan, kaga da masu hijabin ai zi ake masa a baya, sai ki jazi, in ba goyon ɗanki zaki ba ki jazi, shi kenan ki sa hijabinki. In goyon ɗanki zaki ki buɗe shi, ɗan kan ɗanki ya fito kina tafiya. Kaga yaron ya fito ta ziɗin ko? Kaga duk ƙasanta kuma a rufe. To amma yanzu kin sa hijabi kuma kina so ɗanki ya iska yana miki kuka, kin ta kwaikwayo hijabin kin sa shi a kafaɗa. Kaga an yi ba a yi ba kenan ko? Fa zira'an la tazidu alaihi, to ta sa zira'i ɗaya kar ta ƙara. Zira'i ɗaya amma kar ta ƙara. Jim? A ƙara sababi. Littafin gaba ɗaya? Ai kuma yana da yawa gaskiya. Washi haka kawai.
Sati mai zuwa ma ɗaura. Abinda muka bana da dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.